Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da sake kasancewa a cikin karatun littafin Sirrina, karatu na 5. Idan mai karatu bai manta ba, mun tsaya inda Haidar, Muktar da kuma Faruk suka shiga mota domin su je su faɗa wa Anta Amina dalilin da ya sa Muktar ya saki Naja'atu a lokacin dina. Amma kafin mu ci gaba, mai karatu ka daure ka danna mana subscribe a tagwayen tashoshinmu na YouTube mai suna MD Asnani da kuma Najmat TV. Bayan Anta Amina ta ɗauko katin ATM ɗinta, sai ta fito daga cikin gidan ta mayar da ƙofa ta rufe, ta juyo za ta wuce. A daidai lokacin motar su Muktar ta ƙaraso wajen. Suna zuwa suka tsaya suka yi fakin. Ita ma sai ta tsaya tana jiran fitowarsu daga cikin motar, kasancewar ta gane motar. Suka fito suka ƙaraso inda take a tsaye. Dukansu suka yi cirko-cirko suka kasa magana. Muktar ya kalle ta a sanyaye ya ce, Anta Amina, fita zaki yi ne? Cikin sanyin jiki da kuma sakin fuska ta musu magana ta ce, Muktar, ku ne haka da rana tsaka? Wallahi kuwa, kuma gashi naga kamar fita zaki. Muktar ya faɗi haka. Anta Amina ta ce, eh, wai zan sayo waɗannan magungunan ne da likita ya rubuta. Ta faɗa haka yayin da take nuna masa takardar magungunan. Muktar ya ce, mu ma kuwa yanzu daga asibitin muke, amma Hajiya ta yi mana korar kare. Ta ce, kai ma ka san Hajiya ba za ta saurari ka ba. Ya kake tunanin uwa za ta saurari wanda ya yi sanadiyar jefa ‘yarta a cikin mawuyacin hali irin wannan? Ya ce, haka ne, ban ga laifinta ba. Dama na zo ne in faɗa miki sirrin da ya sa na yi wa Naja'atu haka. Nan take ta zaro idanuwa ta ɗora su a kansa. To fa, mu shiga daga ciki in ji laifin da ta maka. Ni dai ina san ruwa baya tsami banza. Ta yi gaba ta buɗe gidan ta shiga, suka bi ta a baya zuwa cikin falon gidan. Suna zaune dukansu a falon. Faruk da Haidar da Anta Amina duk sun ba Muktar hankalinsu suna saurarensa. Muktar ya ce, idan akwai yanayin da ya fi na da na sani a irin wannan lokacin, to a cikinsa nake, duk da ba kowa ba ne sillar faruwar haka face Laila. Cikin mamaki, Anta Amina ta kalle shi ta ce, Laila kuma? Ƙwarai Laila, Muktar ya jaddada mata. Dukansu suka ƙara kallon shi cikin mamaki. Anta Amina ta ce, kai kuwa Muktar, me Laila ta yi maka da har zaka huce akan ƙanwarta? Bata ji ba bata gani ba. Tushen labarin. Muktar ya fara ba su labari kamar haka. Labarin ya fara ne a lokacin da muka je Mina tare da abokaina domin kallon wasan polo. Mun kalli wasan ne a kwana 4, sannan muka ƙara kwana 2 saboda ziyarar abokai. Wannan dalilin ne ya sa muka sauka a Haske Hotel. Ni da abokaina biyu, Ismail da Anas, muna zaune a cikin ɗakin hotel ɗin da muka sauka. Kowa ya nemi wurin da zai ajiye kayansa. Kasancewar ɗakunan sun cika, wannan dalilin ne ya sa muka haɗu a ɗaki ɗaya mu uku, kuma ma hakan ya fi mana daɗi don ba ma so mu rabu. Ismail yana daga wajen da ya ajiye jakarsa yana gyarawa, bayan ya gama ya zauna a wajen. Ni kuwa na samu wuri na zauna a kan gado. Anas kuwa yana tsaye a tsakar ɗakin a yayin da yake ce mana, guys, me za ku ci ne? Ya kamata in yi mana oda ko da ta ɗan wani abu ne ko? Na dube shi na ce, ba zan iya cin abincin hotel ɗin nan ba gaskiya. Mu fita waje mu samu restaurant mai kyau.
Anas ya ɗan taɓa baki mai nuna yanayin ko a jikinsa, ya ce, anyway, za mu iya fita ɗin kamar yadda ka ce. Na taso daga kan gadon, na kalli Ismail da ke jikin kayansa yana gyarawa. Za mu fita neman makari, kai kana nan ko? Ismail ya ɗago kai ya kalle su, ya ce, to ku jira ni mana, ni ma fa yunwar nake ji. In za ka je ai ba za mu tafi mu barka ba.
Na faɗa masa haka cikin gatse, ya ce, na san ai ƙaramin aikin ku ne. Nan da nan ya hanzarta ya gama gyara kayan, sannan ya taso ya ce, alright, za mu iya tafiya yanzu. Muka fita zuwa wani restaurant da ke kusa da hotel ɗin. Dukanmu ukun muka zauna a cikin restaurant ɗin muna cin abinci. Bayan mun sa ma'aikaciyar wurin ta kawo wa kowannen mu plate a gabansa da kuma drinks.
Na kurɓi drinks ɗin da ke cikin kofin, sannan na sauke numfashi tare da duban abokaina na ce, kun san duk cikin 'yan wasan nan da muka kalla ba wanda ya fi burge ni kamar Samuel Jatau? Ismail ya kalle ni tare da aje cokalin abincinsa ya ce, me yasa ka ce haka, Muktar? Na ce, ya ba dokinsa horo mai kyau, yadda ka san mutum ne aka mayar doki saboda tsabar hankali. Anas ya dube ni da cokalin abinci a hannunsa bai riga ya kai baki ba, ya ce, in dokin Samuel Jatau bai samu tirenin ba, ai sai Allah ya tambaye shi. Allah ko? Na tambaye shi. Ya ce, to mutumin da ya fi ƙarfin shekara 20 yana wasan polo, in bai iya doki ba doki horo ba, ai ya gama jin ƙarshen kunya. Na ce, gaskiya dai kam, shi yasa dawakansa suka fita daban, gashi ɗan arniyar ya iya wasa. Muka ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci yayin da muke ci gaba da cin abinci. Ismail ya ɗago kai ya kalle mu ya ce, wai garin nan babu wani ɗan wurin shaƙatawa ne? Anas ya sake mayar masa da tambaya a maimakon amsa ya ce, wurin shaƙatawa kamar ina kenan? Kamar park ko ɗan garden haka da sauransu, Ismail ya tantance masa. Anas ya ce, akwai mana sosai ma, gaskiya ya kamata mu ɗan wasa ƙafa, don ka san ni fa tun da nake wannan shine zuwa na na biyu garin Mina, cewar Ismail. Na shiga cikin zancen nasu da cewa lallai kai kifin rijiya ne, muka bushe da dariya duka. Na ci gaba da cewa amma ko za mu fita, amma ko za mu fita mu bari sai gobe da yamma lokacin mun dawo kallon wasa. Anas ya ce, gaskiya ne Muktar, haka zai fi. A haka muka kammala cin abincin, na ɗauko wallet ɗina ta kuɗi na buɗe, na ɗauko kuɗi na kira ma'aikaciyar wajen tare da biyan kuɗin duk abin da muka ci da kuma abin da muka sha. Bayan mun fito daga wurin cin abincin ba mu zame ko ina ba sai masaukinmu, wato Haske Hotel. Muna shiga muka iske receptionist ɗin hotel ɗin tana daga cikin kanta a cikin reception, yayin da Laila ke gabanta cikin ƙananan kaya matsatsu. Kallo ɗaya za a yi mata a gane tantagaryar 'yar iska ce. A lokacin ban san ta ba. Tana tsaye gaban receptionist ɗin tana tambayar ta. Laila ta ce, sannu fa. Mai tsaron hotel ɗin ta ce, yawa sannu fa, ɗaki kike so ne? Laila ta ce, no, ina da baƙo a room 15 ne. Please can you guide me there? Receptionist ta ce, yes of course, za ki hau second floor ne, room 105 yana can. Okay, thank you, Laila ta faɗa a taƙaice. A daidai lokacin muka ƙaraso wurin, Laila ta waiwayo sai suka haɗa ido da Anas, wanda a cikinmu shi kaɗai ne ya santa, ya ce, wow, Laila manyan mata, ke ce a nan? Ta kalle shi cikin mamaki ta ce, Anas, me ya kawo ka garin nan? Ya buɗe baki da niyyar yi mata magana zai bata amsa, wallahi sai na katse shi da cewa, bros, mu za mu hau sama, in ka gama ka same mu a can. Alright, yanzu zan shigo, ya ba mu amsa a taƙaice. Ni da Ismail muka fara hawa matakalar da za ta kai mu ɗakinmu, yana gaba ina bin sa a baya, kawai sai na ji wata zuciyar ta ce in tsaya, na tsaya. Ismail ya yi gaba ba tare da sanin cewa ban biyo shi a baya ba. Daga wurin da nake a tsaye ina jiyo muryoyin Anas da Laila. Anas ya dawo da hankalinsa kan Laila wacce take tsaye a gabansa, ya ce, mun zo kallon wasan ƙwallon polo ne wallahi. Laila ta ce, har yanzu dai kana nan kana maitar zuwa kallon wasan polo yadda na san ka ko? To ya za a yi, me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ya ba ta amsa, ta ce, ba ɗaya babban yaro. Ya numfasa ya kalle ta ya ce, to ya cilin? Ta ɗan wurga ido ta yi fari irin na 'yan duniya, ta ce, muna nan muna yi, ka san duk inda jin daɗi yake ba na wasa da wajen. Ya yi dariya sannan ya mata kirari da cewa, wannan haka yake, Laila manyan mata, kin fi ƙarfin yaro sai dai baban yaro, kaga cinyar sa maganin mai haɗama. Ta yi dariyar jin daɗi saboda ya fasa mata kai. Ya ci gaba da cewa, gwara da Allah ya sa na ganki a garin nan kuwa, domin akwai wani contract Da zan baki in har kika yi winning mission ɗin, makullin mota zan baki. Cikin farin ciki ta yi magana ta ce, "Wow, really?" "Of course," ya ba ta amsa a taƙaice. Laila ta ce, "Wannan wani irin aiki ne da la'adarsa har ta kai darajar makullin mota?" Ya ce, "Kada ki damu, in dai kina hotel ɗin nan gobe za mu yi magana, za ki ji komai." Ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu goben." Ya kalle ta ya ci gaba da magana ya ce, "Me ya kawo ki garin nan ne?" Ta ce, "Wallahi na zo in ɗan tsotsi ruwan jikin wani gara ne na dare ɗaya, ya ce min yana room 105." Af, aiko floor ɗinmu ne. Da gaske? Yes, muna room 108. Ok, mu je to, ta faɗa. Da na ji alamun tahowarsu sai na yi sauri na yi gaba. Ni na fara shiga ɗakin namu, sannan Anas ya biyo bayana. Ina shiga na zauna a kan gado, na jingina bayana da jikin gadon da fulo a bayana. Shi kuwa Anas yana zaune a bakin gadon da nake, yayin da Ismail ke zaune a ƙasa ya jingina da bango yana da nadannan waya. A wannan lokacin muka soma hira cikin raha irin ta abokai. Na kalli Anas yayin da nake magana na ce, "Kai ko Anas da kwashe-kwashe kake, ina ka san wannan 'yar duniyar?" Anas ya ce, "Wallahi ɗakin wani abokina muka taɓa haɗuwa da ita wajen shan shisha. Kaga yarinyar nan? Mai ce, kanta ba ƙaramin caji yake ɗauka ba." Na ɗan taɓa baki wanda hakan ke nuna abin bai min ba ko kaɗan. Na ce, "Kaji da shi, dan mace ta zama gwarzuwa a fagen shaye-shaye har abin bajinta ne? Malama, ki zama gwana a fagen karatun Alƙur'ani shine cinyewa." Anas ya kalle ni a yanayi na gwasalewa ya ce, "Kai fa har yanzu local ne wallahi, ban san lokacin da zaka waye ba." Ismail da ke danne-danne na waya ya ɗago kai ya dube ni ya ce, "Faɗa masa dai Anas, ko ‘yar shishar nan ma baya sha. Duk cikin clip ɗinmu babu Ustaz kamar wannan bawan Allah." Anas ya kalle ni ya ce, "Muktar, kana kwafsawa wallahi, ya kamata a ce ka waye." Na ɗan fusata kaɗan na ce, "In dai wannan wayewar ce, to babu ranar da zan yi ta." Anas ya ce, "Gaskiya kana kwafsawa da yawa." Oho dai, na faɗa a taƙaice. Ismail ya dubi Anas yana faɗin, "Rabu da shi, ka san yana da bala'in taurin kai, ba ranar da zai waye." Anas ya ce, "Gaskiya na ga alama." Na ɗauko wayar da ke gefena na duba lokaci, sai na ga lokacin sallah yayi. Na ce musu, "Kun ga lokacin sallar magariba ma yayi. Ni bari in shiga toilet in yi alwala." Na miƙe na nufi toilet ɗin. Cikin tsokana Anas ya ce, "To sallaya, sai an dawo, mu dai ba yanzu ba." Suka fashe min da dariya. Ismail ya ci gaba da danne-dannensa, shi ma Anas ya ciro waya ya bi sawu. Ni kuwa na shiga cikin toilet ɗin da niyyar yin alwalar magariba. To mai saurare, don jin yadda za ta kaya da kuma irin aikin da Anas zai ba Laila, sai mu tara a karatu na gaba. Naku MD Asnanic.
Jinin jiki ya gauraya, jinin